كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل
Mu ɗauki ɗan lokaci kaɗan mu kwatanta mana yadda ake wanka, kamar yadda jiya muka samu muka yi wanka a aikace, har muka zo gawanmu muka barta a wanke, ga ta muka rufa ta kamar yadda muka isko ta lokacin da ta rasu.
فقد
Za mu ɗora akan inda muka tsaya jiya insha Allah ta'ala. Bismillah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Jiya mun kwana akan inda muka gama wankan gawa, muka rufa ta haka da bargo ko da dara wadda an gama mata wanka. Yanzu mun koma gefe muna jiran a kawo likafani. To Allah ya sanya an kawo likafani, gashi shine farin zani. To wannan likafani a musulunci me hukuncin shi sa ma gawa shi? Hukuncin shi tilan ne, wajibi ne in akwai halin samun shi. Kuma wanda yake wajibin shine ko da shili guda ne ko da zane guda ne a lulluɓa mata shi. Wajabci na biyu, dole ya zama fari, dole ya zama fari, ba a sa wata kala sai in babu wata, babu farin an rasa, to ya halitta a sa wata kala. Na farko dai in dole a sa likafani sai in ba a samu abin likafanin ba. Wannan ya tabbata kamar da Albani ya kawo cikin hadisi na alhajin da suke aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taguwa ta taka shi. Annabi ya ce kaffinuhu, ku sa mai likafani, amma ihrami kin shi ne za ku yi likafani da shi, kuma da mai ihrami zama likafani. Sannan lokacin da Zainab diyar Annabi ta rasu sallallahu alaihi wasallam, ya koya masu Umma Atiya wanka, sai kuma ya ce ga yadda za ku yi mata likafani, ya koya mata. Don haka kuma shi da ya rasu, sahabbai sun mai likafani kamar yadda hadisi na Aisha, Allah ƙara mata da. Waɗannan dalilai guda uku su suka nuna sa likafani wajibi ne akan al'ummar musulmai idan ɗan uwansa ya rasu su mai likafani bayan wanka. Abu na biyu da muka ce dole ya zama fari, wanda ya tabbata daga baki mai tsarki, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa ku sanya kaya farare, ilbisul bayad, ku sanya kaya farare, fa inna khayra siyabikum wa kafinu fiha mautakum, kuma ku yi likafani ga matattunku da farare. Sai ce mi fa inna khayra siyabikum, mafi alherin kayanku da kuke sawa da kuma wanda kuke likafani da shi, albayad, su ne farare. Wannan nasan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi da Abi Dawud da sauran ashabu sunan sun tabbatar da shi. Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi nan cewa a yi likafani da fari, nasin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da ake so a kan likafani shine ya zama linki uku, ko ya zama zane uku, ko ya zama mataki uku. Wannan mataki uku shine haka yadda kuka gan shi falle-falle guda ɗaya ne. Wannan falle guda ɗaya, wannan falle guda biyu, wannan falle guda uku. Wannan shine abin da ya tabbata a musulunci. To me yasa ba a yi sama da uku? Albani ya ce na farko dalili, uku aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ishe shi, to ya kamata kai ma ya ishe ka. Na biyu ya ce idan aka yi sama da uku to ya wuce sama da buƙata, don haka zai zama cikin asarar dukiya, musulunci kuma ya hana asarar dukiya. Na huɗu, saɓanin yadda aka isko musulmi suna yi ne, saboda in kai sama da uku ba a samu wani ana mai ba, duk da cewa akwai hadisai da aka samu wani sahabi ya yi wa ɗan shi likafani sama da guda uku. Banda shi ma an samu wata ruwaya da take cewa Annabi sallallahu alaihi ya yi wa wani sahabi ɗan shi ko Ibrahim an mai likafani Ibrahim sama da guda uku, guda biyar. Albani ce duka waɗannan hadisan babu ɗaya tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi, dukkan su ba su inganta ba. Da haka yin likafani guda biyar ko bakwai da in ka duba littafanmu na Malikiya suke cewa namiji ya halitta a sa mai zane biyar Ko bakwai in mace ce, duka wannan ƙari sama da uku Albani ya kushe su, ya nuna bai halitta ba a cikin musulunci, musamman a littafin shi Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah. To sai mu koma guda uku. Na farko dai, tela bai da abinci a cikin likafani. Tela bai da abinci cikin likafani. A musulunci, yadda ka gan shi zane na ɗaurawa mata da ake cira shi haka, tela kawai aikin ka a kawo metir nawa ne mataccen gawan, metir nawa ce, jariri ce, dogo ne, gajere ne, mai kiba ne, mai faɗi ne, mace ne, namiji ne, daidai faɗin shi metir kaza ne, ga dai magwadin shi nan, mun gwado shi, to bakin tsawon shi nan. To wajen gwada gawan ma, 'yan uwa, wani lokaci ba nan ba kake gwada, wannan gwada ta yara ce, yara suke irin wannan gwadin. To mu gwada gawa ko gashi wannan kullun shine a gwada gawa. In aka zo nan goshinta, sai an kawo haƙƙeya, nan ake gwada ta, ɗan uwa. Daga nan ƙeya ne ake ɗauko gwadin ƙeyata, nan ƙeyata, ƙarshen ƙeyata. Kuma in aka taho da wannan, sai daga nan kai nan ta goshi zai biya linka ya taho ƙeya, ya biyo ta kai haka. In za ka gwada gawa ko gobe, haka za ka yi, daga nan ƙeya za ka huɗu. Kuma nan in ya taho nan kan babban yatsata ko tsakiyar babban yatsata, sai ya kawo diddige kwabri wurin agara, wurin agarata nan za ka gwada haka, ya biyo ta babban yatsa ko ta tsakiyar yatsotsi ya zo ta agara. To shine in aka ce ko gina za a yi, bakin nan shine gwadin ginan da in aka yi da an gina tsiya sai ta shiga ciki gawa daidai wannan sauran na kwana. Wannan shine in ya miƙe zai bada faɗin ɗiya da za a gina. Shi yasa kaje ga mafi yawa in aka zo gwadi na mace ko na yaro, nan yake ajiya a bakin tsawon shi kenan, sai shi kenan sai ku je ku gina rami, sai an kaga a cika wannan rami yayi kaɗan, a ƙara shi gaba da ba. A damun gwadin ba a yi daidai ba. To tunda ba wannan bane aikin mu yanzu, aikin mu sa likafani, yan uwa, sa likafani. Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce an wa Annabi likafani sallallahu alaihi wasallam a cikin fararen yadi guda uku, haka sai su ta faɗi guda uku, babu riga, babu kuma rawani. To yaya ne ake riga tunda an ce ba a yi wa Annabi ita ba? Shine kamar a biya tara, akwai ɗan rigar da za a huda nan kamar wannan, a huda tsakiyar shi nan, sai a sanya ya biyo nan rabi gaba kuma rabi ya koma baya, nan dab da ciki babu komi. Wannan ɗan riga da ake sa zare nan kawai, sai a ɗan ciki nan dab da babu komi, huda tsakiyar ce kawai aka yi nan rabi. To shine rigar da ake magana. To rawani shi ya ne ake naɗa shi, ake irin rawanin sarki? Ba haka bane ake nufi da gawa. Shi ma irin haɓa gada hular Fulani da ake yin ta haka, sai Bafulatani ya sa ta nan rabi ta biyo wajen kunne ko. To shi ta gawa hakan ne suke sanya, sai ya biyo nan fuskar shi, sai ya biyo nan ke shi, sai ya gamu da wannan rigar. To shi Manzon Allah sallallahu alaihi duka ba a mai wannan wahalar ba, babu wannan wahala. Da haka me yasa sahabbai ba su yi wannan wahala ba? Sunna shi ce haka, kuma ba a so musulunci ka sha wahala, komi musulunci sauƙi ne. Da haka yadda aka kawo likafani farare. Abu na huɗu da malamai suka ce in so samu ne a samu likafani suhuliya, ƙirar Suhul, wani gari ne wanda yake ƙasar Yaman, amma a samu wanda irin ƙirar garin wanda da shi aka yi wa Annabi likafani shine hibara. Hibara wannan shine abin da ake zare na abduga na kaɗa wannan da aka saka aka yi shi, sai aka gama. Kun san kamar tabarma ta kaba, sakala, ina fatan mun san sakala ko? Sakala gama shi ne ake yi, ɗinka shi ne ake, sai a yi ƙwarya ƙwarya, sai a dasa shi na haka, sakala dai mai zane. To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafanin da aka mai ƙila ce ta irin sakala, ƙila wani gari da yake ƙasar Yaman, Suhul, shine aka ƙera wannan. Kamar sun shahara ne da wannan zare na kaɗa na abduga da ake yin haka, da sai a tara shi, sai ga mata suna ɗinka suna saƙa shi. Idan sun gama saƙa sai a gama shi haka, kamar da kaga ana gama sakala, ƙwarya ƙwarya ne. To sai zaman to Manzo Allah sallallahu alaihi da irin shi ne aka yi. Na farko iya da kauri, kuma gwado gwado ko kuma da abduga aka yi shi, kuma bai da tsada, saboda ba ka bane na alfahari. To shi ya sanya aka yi. Abu na huɗu, malamai suka ce in so samu ne ko da zane biyun ko da ukun dai, na farko ukun dai a same su duka gwada ne. In ba a samu gwada ba, a samu ko da ɗaɗe gwado, iya da kyau in an samu.
To in ba a samu gwadon ba, tun da mun zo gwadon yayi nisa ba mu tsaya ɓata lokacin shi, to mu nemi ɗan cana wannan. Ɗan cana. To tun da Allah ya taimake mu ɗan cana, kar mu yi irin ƙwabro da muke yi. Saboda za ga mutanen mu in muka zo an so likafani ɗaɗin wannan shi kaɗai ne babba. Duka sauran yan guji-guji ne an ciccira, tela da ya asara, da ya zo da sauran kamar zai ɗinka ma zane ko riga. A'a, yanzu metir ɗin tsawon gawai shine za a zo. To yanzu dama an mata wanka tun jiya ko kuma tun ɗazu. Kai da kai wankan kai ne za ka sa likafanin, ko kuma kai asali ma baka cikin wanda suka yi wankan. Kai kira ka aka yi, za a zo ku kama na a sa mata likafani. To ina ke likafani? A gashi nan. To yanzu gashi da ka zo, bayan duka wannan bayanai da muka yi ya cika, abu na farko shine ku ɗauko turare. Turare za ku nema, ko ɗan feshe ne, ko kuma ɗan bulbule ne, ko kuma turaren hayaƙi ne, shine abin da za ku ma likafani. Sai in ɗan feshe ne sai ku fefes, sai ku nemi da ku fesa mai turare. Shine abu na farko da za ku ma likafani. In kuma ɗan bulbule ne sai ku bulbula duka, kuna shafa duka likafanin, kowanne za ku ji ƙamshi. In kuma duka babu wannan, sai bukhur. Bukhur shine turaren wuta ko tsintsiya da kuka sa wuta, sai ku kara jikin ɗan asusun wannan ɗan mangal ɗin mai hayaki wanda kun zuba turare iya kamshi, sai ku kara abin ya kwaso wannan kamshin nashi. Shine bukhur, babu laihi. Duk da cewa wannan ba al'adar bace, mu ba al'adar bace, mu al'adar mu shi ya sanya su da suke al'adar su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mance ba sai da ya magana shi, sai da ya ambaci in za ku yi bukhur ku yi salasa guda uku kenan. In za ku yi hayaki ku kara shi sau ɗaya, sai ku sake kara na biyu, sai na uku, ku tabbatar hayakin ya shiga jikin likafanin idan turaren hayaki ne gare ku, babu na ruwa. To mu yanzu Allah ya sa albarka, turare na ruwa ko ina, ko ɗan feshe ko ɗan bulbule, shine abu na farko da za mu yi. To tunda mun fesa yanzu kamshi ya tashi, sai abu na biyu, sa likafani. Gawa tana nan a rufe, an gama mata wanka, ko ku kuka yi wankan ko ba ku ba, sai ku ɗauko wannan likafanin. Daman kayan ku to muka ce kun nemi isasshe wanda tsawonta metir ɗin da kuka ɗauka ya kai da kuma faɗinta, saboda gawa mai kiba ba ku zuwa ku ɗauko mata shareren ɗan likafani ɗan kaɗan. Kuma gawa wadda take ƴar shareriya ba ku zuwa ku ɗauko mata metir ɗin da ya fi ƙarfinta. Kenan duka ido ba mudu ba ne ya san kima. Duk wanda aka ma mutuwa sun san adadin gawa. To lokacin da ku kuka zo za ku sa mata likafani, namiji ko mace, wajen likafani iri guda ne, ba bambanci. Babu sa likafanin namiji daban na mace daban, duk iri guda ne. Babu riga, babu rawani, babu wani kwarjalle. Duk da cewa akwai kwarjalle, in mun zo kan gaba shi, insha Allah za mu tuna wa juna abin da yake faruwa. To yanzu ya ku tattare gefen shi haka. To idan kuka zo ga wannan, tunda an rufe ta, sai ku buɗe ta. Tunda yanzu abu na biyu ne za ku yi, sa likafani, sai ku buɗe wannan. To yanzu wannan zanen na jiya da muka yi wanka ne da shi, ko kuma na ɗazu ne da aka mata wanka da shi. To in akwai shi wannan zanen da muka rihe mai al'aura shi, muka ga ya jika, tunda yanzu ne muka ida wankan, tana yawa ma zanen ya jika, muna iya hudda shi mu ɗauko wani wanda yake kama da shi, sai mu ruha mata. Idan Allah ya sa akwai wani kyalle cikin farin wannan, ko farin muka ga yayi daidai, to muna iya ɗaukar shi mu yi mata kwarjalle, shine gyabto, mu mata gyabto, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce wa Ummu Atiya, "Igsilnaha salasan aw khams," kuma ta wanka Zainab diyar shi da ta rasu, dattijuwa ce, ma'ana babban mutum tunda tana da 'ya'ya da ta rasu, sai ya ce, "Idan kun gama wankan gawa, fa azinnani, ku gaya mu." Da Annabi sallallahu alaihi suka gama wanka, sai Ummu Atiya ta ce, "Fa adanna," sai muka zo muka gaya mai. Wa alqa ilaina hiqahu, sai ɗauko mana gyabtan da yake jikin shi, wanda yake jiki taɓin na, kama a ce ɗan wandonka na cikin kilo. To shi gyabto ne a lokacin haka, kamar yadda mata suke sa gyabto wanda shi yake taɓa jikinsu. To sai Annabi ya ciro shi da gumi-gumin shi daga jikin shi mai albarka sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "Ash'irnaha iyyahu, ku ɗaura mata shi, ku ɗaura mata shi." To kaga ya halitta, shi ba shi ba ne likafanin, a'a, shi a ɗaura mata wannan jibin na manzon Allah, albarka mai albarka ta tai da ita. To kaga kai naka jibin wace iya da albarka?
Na biyu, kyallen ka wace maka. Don haka shi sanya malamai suka ce idan ka sanya wannan farin kyallen kuka yi mata kwarjalla kamar yadda aka wa Zainab, babu laihi. Ma'ana kawo namiji ko mace ku sanya mata wani tsumma haka, wanda shi shine a matsayin kwarjallan da Annabi ya sa aka yi, duk da cewa shi akwai dalilin da ya sa yi, saboda tabarruki ne da jikin shi mai tsarki. To in kun yi babu laifi. Kar ku ce likafani na huɗu, ba na huɗu ba ne, a shi gyafto ne daban ne yake. In kuma ba ku sanya shi ba, misali ba kuma samu kawai wannan kyallen da kuka mata wanka shine kuka rihe mata al'aurata, babu wannan gyafto, ma'ana kawai zane uku ne kuka samu, kamar yadda muka ce zane ukun shine na farko dai gudan ne za mu yi. To dole mu samu wanda gashi zane gudan, wannan shine wanda baki ne ko tsanwa ko ta kala gewa daga nan. To yanzu gashi mun zo da wannan likafani. Dama mutum ɗaya muka ce bai iya wankan gawa kuma bai iya sa likafani, dole ya mutum biyu. To haka, to kama ta haka za ka kama, to tsira ta haka. To wannan likafani sai ku kawo shi haka ƙarƙashinta. To sai a ɗan tutura kai da kake na wannan gefe, to kada ta kwanci, to sai ta dawo. To ɗan ɗaga, ja shi nan da shi nan, sai a kama nan, sai a ja nan gefe. Eh, sai a ja nan gefe kenan. To nan tsakiya, ja, ja, bihe, bihe, ja, ja nan tsakiya. To nan wajen kafa, daga kafan ja shi, ja shi sosai. To gyara shi, ya je mu ga tsawon shi. To haka ake, sai a dawo da wannan kyallen. Wannan kyallen da kuka dawo ƙarƙashin daman tana rera, sai ku ɗinka shi nan. To tunda wannan ba ku samu yi mata kwarjini, sai ku hudda wannan. Kuna hudda shi, sai ku ɗauko wannan gefen, sai ku taho da shi nan haka. To mafi yawa idan kuka da shi a yadda ɗabi'a ta ba da, haka zai tsaya. Mafi yawa ba ku da wuya ake samun likafanin da yake kawowa hannun ƙasa kamar yadda wannan yayi yawa. To kaga haka za ku dawo da shi, kun ruha mata shi. In kuka lura nan gabanta linki biyu ne, amma likafani ɗaya ne, saboda akwai wancan linkin da ya taho sai da ya dawo nan ya biyo ta gabanta, wanda muka cire wancan abin da ya rufe gabanta. To yanzu kuma mun dawo da wannan ɗin, shi ma ya dawo nan bakin nan ya tsaya. To wannan likafani na ɗaya haka aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine abin da duk sahabbai suka yi, babu wani wanda ya yi saɓani akan nasu ko itiradi akan yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ku ɗauko kyalle na biyu ko likafani na biyu. To shi na biyun, in kai kake sanya likafanin, sai a yi juyi, sai ko kuma in gwana riƙe nan, buɗe shi. To haka, kun ga yadda muka yi wancan, yanzu shi gudan ta nan za a sawo shi. To ku kama, sai a ɗaga ta haka, sai ta dawo nan. Dama mutum ɗaya bai sanya wannan, sai ku riƙe shi. Shi dama harshen shi a nan ba yake, sai ku dahe, dahe shi kai koma, dahe shi kai faɗi. To sai a turo shi wannan ƙarƙashinta. To kama a aji shi. Kun ga harshen wannan na ɗazu na farko ga inda yake. To ku ɗaga na a jawo shi, sai a ɗaga, sai a jawo shi. Ku ɗaga tsakiyar ma ya danne, sai a ɗaga a jawo shi. Da nan wajen ƙahuwa shi ma sai a ɗaga a jawo shi, sai a jawo shi haka haka. To daga nan sai ku ɗauko wannan, sai ku maida shi nan. To mafi yawa wani lokaci in kun jawo shi sosai zai iya kawowa hannun gefen hannunta na hagu na inda take, tunda a rirar take haka, sai ku maida shi. To sai ku ɗauko wannan, tattaro shi, ba do sauran. To sai ku a dama nan a tattare yake don ku ji daɗi, don na ruwa ne ƙasa da kun sake shi ɓacewa zai kenan, sai kun tattare saboda kai ɓaci a ƙasa. Sai a ɗauko shi, sai a dawo da shi nan. To shi ma mafiya ɗabi'a in ta ba da bai da wuya yake linkawa, da wuya yake samun yayi yawa kamar yadda wannan nan yake tsaya wajen gefen wannan hannun na dama. To sai ya tsaya nan. To wannan shine linki na biyu. In kuka lura har yanzu dai nan gabanta dai akwai linki guda biyu kenan, kusan zane huɗu ne duka sun saba, amma zane biran ne saboda suna saba ne na shi ya sanya gabanta ko da wani lokaci tsumma kenan. Ko da ba ku yi kwarjallan nan ba da muka ce wanda manzon Allah ya ce ayi wa Zainab sallallahu alaihi wasallam saboda tabarrukin jikin shi da albarkar jikin shi. To kaga ita dai gawa ku dai gabanta dai inda ake son yayi kauri dai har yanzu dai yayi kaurin, kuma duk da cewa zanen bai da kauri, amma taruwarsu a wuri guda gabanta da yayi kauri, naman jikinta ma ba za ka taɓa ba. Sai ku ɗauko na uku wanda kar ku manta kowanne ya sha turare ko.
Iya kamshi. To in kuka zo a na ukun, tunda da shi ne baku da wani tsumma daban, to sai ku dubi kamar yadda ake mu na al'adunmu, duk da cewa al'adunmu na nan daban, na wasu ƙasashe daban. To sai ku duba ina ne ya fi faɗi. To a haka ya fi faɗi. To bari mu gani. Sai ku kama nan gefen kamar yadda muka kama nan muka cire wannan, sai mu aje, ba sai mun huta shi ba, haka za mu yi. Kamar yadda ka ga nan bai kai ba ƙarshe ko, to sai kuma ku saba, sai ku ɗauko nan shi ma sai ku cira shi yau ƙasa. Sai ka ga zaren, ka ga yadda yake, ka ga rabin zaren a saɓani ne yake, nan a sama yake, nan kuma a ƙasa yake, hannun dama a ƙasa, hannun hagun a sama. To akwai hikima da ta sa muka yi wannan, saboda shi ne sai mu ɗora shi nan, sai mu tattare nan don kai taɓa ƙasa, don wurin da muka yi wankan duk laka ce, ba mu so ruwa ya ɓaci. To yanzu na ɗaya za mu maimaita inda muka sawo shi, na biyu mun sawo shi daga nan, saboda wannan gefen nashi da yake nan sama, idan muka sawo shi daga nan zai iya, to haka za mu tada ta mu maimaita ku dahe ta. To riƙe nan kai warware, riƙe dahe shi, sai a dahe haka. Dan wannan gefen mafi yawa wani lokaci ma nan zai tsaya muku, nan zai tsaya muku. Kaga in ba kuna dahe da shi ba sai kubce, sai ya kama muku, dan ya danganci da tsumman likafan da. To nan sai a jawo shi ƙarƙashin ta shi ma na uku, sai a sa shi nan ƙasanta. To ku aje ta, ku aje ta. To daga, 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 ja, ja, ja shi, ja harshen shi. To nan sai ku warware nan. To nan tsakiya ta, ja ta, ja ta. Haka za ka ga da tun da gawa ce da yauni. Daga, daga, ja wajen ƙahon. To ga harshen, dawo da shi. Ka harshen. To haka za ka ga ƙoƙarin da za ku yi ku dawo da shi haka, sai komo nan je irin na farko. Kuma ji harsunan waɗancan suna nan a ciki a haɗe, sai ku dawo da shi nan. To ɗauko wannan, shi ma sai ku dawo da shi nan sama, sai koma haka. To haka ne za ku ga gawar ku ta tabbata ta lulluɓa, kuma nan gaban ta tuni tsumma ya taru, kuma kun samu kun yi irin yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan mu a ɗabi'unmu nan, al'adunmu daban, yadda yankin ƙasar Saudiya suke, su idan sun tashi kamar yadda ka gani haka sun ƙare, to nan haka kawai za su ɗaure shi da wani tsumma daban, ko nashi ko na wani abu, sai su kulle shi haka, su ɗaure shi. Sai nan tsakiya daga nan sai a sawo shi haka, sai su ɗaure shi haka tsakiya. Sai nan ƙarshe, nan wurin ƙahuwa, sai su ɗaure shi shi ma. Sai su ɗaure shi haka yadda ka gani. To yanzu sun ƙare su a wurinsu haka, sai su ɗauko mayafin shi na zanen na ba mushi. To sai su ɗauko mayafin shi da suke ruha shi, sai batun yanzu kaiwa wajen makabarta, wajen sallah, a mai sallah, a kai shi a binne. To mu kaga ɗabi'unmu, al'adunmu nan ƙasashenmu na Afirka ba haka ba muke. To yaya mu muke? Mu wannan tsumman ba mu yin shi haka. Mafi yawa ma mu zanen mu da kafanin mu ne muke cira, saboda abubuwan mu, al'adunmu ne daban. To sai mu yi wannan zanen da muka cira. To haka ne muke mai, sai mu zo mu yi mai haka. Wannan da ka gani, sai mu lankwaso shi haka. To akwai wanda za su yi haka kawai, ba sai sun ɗaure shi ba. Akwai kuma waɗanda su in suka yi mai haka sai sun ɗauro shi daga nan. Ya danganci da tsummansu. Akwai wanda za ga sai sun mai haka, sannan sai su laulaya shi nan, sai biyo ta gaban fuskarta, sai biyo ta kafaɗarta, sai taho. To akwai wanda kuma su ba sai sun yi mai wannan ba, kawai daga laulaya shi sai su laulayo shi kawai sai su taho da shi. To haka shi ma wannan ɗin ko wanda ya ne sai laulaya shi nan. Wani lokaci sai ya ɗaure shi daga nan baya, wani lokaci kuma ba ya ɗaure shi kamar yadda ya yi mai haka, sai ya ɗaure shi nan, sai ya ɗaure nan ɗin, sannan ma sai laulaya shi. Wani kuma ba sai ya ɗaure nan ba, kawai da ya dunkule shi haka, ya laulaya shi haka, sai laulaya shi haka kawai, sai biyo ta nan da shi wajen ƙahon shi, sai fito ta nan da shi, sai sun sha bamban yadda za a tsara shi daman haka ne.
Yawwa, to ka gani, to sai ya biyo ta nan da shi, sai ya biyo ta ƙwabrin shi, sai ya fito ta nan gwiwar shi, sai ya fito nan, sai su haɗu a tsakiya. To dama ɗan ƙarami za ka ga wani ya zo da tsawo, wani ya zo da gajarta, sai a mai haka. To shi kenan, sai gawa ta samu, sai a rufa ta da wannan daren. To shine yanzu sai a ce to a gaya ma maza in mace ce, a ce musu an gama. In kuma na mazan ne, to an ida wanka, an sa likafani, yanzu sai ɗaukar gawa, sai a tafi wajen da za a yi mata sallah. Wajen da za a mata sallah wata da ba ce tsakanin malamai, nan ƙofar masallaci, cikin masallacin, a can hanyar makabarta, a makabartar ne, a cikin makabartar ko gaban makabartar. Wannan wata da ba ce kuma mai zaman kanta, wanda muke fatan Allah maɗaukan sarki ya ji kan wanda suka rasu, marasa lafiya Allah ba su lafiya, mu masu lafiya Allah maɗaukan sarki ya ƙara mana lafiya, kuma Allah ya sanya wannan ɗan tunatarwa da muka yi ya zamanto ta amfane mu ga rayuwarmu na duniya da lahira. Allah maɗaukan sarki mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullah. Idan akwai wata tambaya ko wani ƙarin bayani da na ɗan manta, kenan 'yan uwa suna zamne sai su.
Tambayar da zan yi shi ma bisa na mace ne. Kuma ya bambancin da namiji da na mace yake?
Mene?
Wajen Wajen likafanin da wajen wanka kuma.
wanka ko likafani? Likafani mun faɗa ɗazu. Ina fatan wani likafani da sharuɗan likafani da duk abin da za a yi ba bambanci insha Allah. Aha. Sai dai wajen wanka akwai bambanci da na mace, tunda ba mu yi magana kai ba da yadda za a yi mai. Wajen na mace shi, idan mace ta rasu, tunda dama ce ta samu kafin mu huce, ya kamata mu yi ƙoƙari mu ɗan kwatanta yadda su matan tana yawa su amfana da damar. Idan mace ta rasu, kamar yadda muka yi fara bayanin ana jiya, sai Allah wa mace rasuwa. Yanzu dai wannan mun ƙare insha Allah, sai kwatanta ɗan abin da muka rage na wajen kai na mace wanda ba ta da lafiya, ana jiyarta, gata sai Allah ya mata rasuwa. To matan da suke jiyarta yanzu da ta rasu, wajen daidaitawa da namiji da mace duk ɗaya ne za a daidaita su. Kuma wajen magana cire mata kaya, da namiji da mace duk ɗaya ne, saboda kayanta in an barta ma da sukin sai an cire su a mata wanka, saboda babu wata gawa da take da darajar da tsarki ba za a cire mata kaya ba, 'yan uwa. Haka sahabbai suka tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya gagara a cire mai kaya a mai wanka, shi yasa suke ta deba a ciki. Shin za mu cire mai kaya mu mai wanka kamar yadda muke cire ma kowa, ko kuma shi darajar shi ta fi ƙarfin a cire mai kaya? Ƙarshe dai Allah ya musu ilhama, shine Allah ya sa wa kowa kwana. Suka je kwana, sai ana kiran cikin kwana, sai ka ji ana ce maka, a'a, ku wanke shi da kayan shi a jiki, shi ma wancan ku wanke shi da, duk suka yi ittifaki amma annabi wanka da kayan shi a ciki. Don haka ba a cire mai kaya ba, da kayan shi aka mai wanka, kuma haka aka lulluɓe shi da wannan likafani guda uku suhuliya, wanda kila ce ta hibar. To idan gawan mace ce, wajen daidaitawa da komi da namiji duka, da shahe ido da komi da muka kwatanta na jiya, iri guda ne. Abin da ya rage kahin a fara wanka, wannan gashin kan nata, komun ƙananan kitso sai an kunce shi. Komun ƙananan kitso shine abin da ba mu yi jiya ba. In mace ce, wannan kitso dole a kunce shi, kowane irin kitso ne. Bari mu samo abin da ya kamata a ce yar wuka ko wani abin kunce kai. Babu mai bin biyu. Ga yar wuka misali, yar wuka kunce kai ne, dole a zo yadda Allah ya mata cikawa nan, kahin a fara wanka za a kunce kan, kahin a fara wanka sai an kunce kan wannan duka. In ma ƙananan kitso ne ko ma wani iri ne, sai a kunce shi, kunce shi duka. Inda su mata sun san yadda kunce kan yake da gauga, da sun zo sun zauna, ko mun ƙananan kitson ne sai an kunce shi. Kuma wanda ya rasu ba a cire mai farce, ba a mai aski, ba a cire mai gashin hammata, ba a cire mai komai a jikin shi. Da mutum ya rasu, da yadda ya rasu haka za ku binne shi, za ku tattara shi, ba a cire mai komai jikin shi, laihi ne. Don haka ba daidai ba ne a cire ma, a ce mutum kai wannan farce ya mai yawa a cire shi. A'a, tun da yake jiya ba ku cire mai ba da ran shi, to tun da ya mutu kar ku cire shi. To yanzu ana ta kunce kai. To yanzu wanda aka kirawo za su mata wanka, su za su kunce kai ko kuma wanda suka shahe mata ido, duk ɗaya ne.
In ma wanda suka shahe mata idan suka kunce kan, suka bar masu wanka in sun zo su yi wankan kai tsaye, ko kuma a'a, masu wankan ne da aka kirawo suka zo suka kunce kan, duk ɗaya ne. Don haka babu wani nasi da ya ce sai wane zai kunce kanta, babu wani nasi da ya ce sai wane. Yanzu dai kan dai aka ce a kunce shi. To yanzu gashi kan an kunce. To abu na biyu, idan mace ce, wanda za su yi mata wanka in suka zo, kahin su yi mata ɗahara, kahin su yi mata wannan abin, tunda mafiya ɗabi'a a zamantakewa ta riga ta gabata, wanda za su yi wanka su suke kunce kai, wanda za su yi wanka su suke kunce kai, ba wanda suke jiya ba. In kuma ana mata jiya an kunce mata kan, dama an sallama ta kahin mata mutu, wannan wani abu ne mai sauƙi, tunda dai kan dai haka za a bar shi dai a gurzuzukin shi haka a daban a kunce, tunda ta cika, ko da ƙananan kitso ne haka za a kunce shi. To yanzu aiki na farko da za su yi shine bayan sun kunce kan wannan su wanke shi. To wani irin wanki za su bi? Su samu in ma da soso da in ma da sabulu ne za su ɗauko gashin dai kamar yadda mace za ta yi kitso haka za su wanke kan. A samu sabulu a goga gashin kan duka wannan kamar yadda su masu rai suke wanki duka, abu a shansharce shi, a gyara mata shi, a tsatsefe shi duka, a wanke shi da kyau tas. To yanzu haka za a bar shi tunda an wanke shi. Abu na biyu kenan, bayan an kunce shi sai an wanke shi. To tunda an wanke shi, yanzu sai a yi batun wanka ga baki ɗaya. Wanka ga baki ɗaya, to za a fara yi mata ɗahara kamar yadda muka kwatanta. Bayan an mata ɗahara sai a fara mata arwalla kamar yadda muka kwatanta jiya, a wanke gaban arwallarta, sai kuma a ɗauko a juya ta kamar yadda muka yi a mata wanka. In an zo wankan na farko da baƙin ruwa, har gashin za a gama a zuba duka, a wanke duka. Dama kun san ɗazu ya wanku ko? Kar ku manta mun ce za a wanke shi da farko bayan an kunce shi. To yanzu sai a ci gaba da wanka kamar yadda muka yi shi jiya. In an ƙare daura dama da baƙin ruwa, a sake daura hagu, shi ma a wanke nan ɗin duka da ruwa baƙi, a ƙare duka har ƙasa har ƙahuwanta duka ko ina ce. Sai a ɗauko sabulu kuma shi ma sai a sake juya ta gefen dama, a fara wankewa har kan, a gama duka, a ci gaba da wanka a gaban alwala dama a ƙare. In an ida a juya da sabulu nan ma a wanke duka hakan a wanke. Yanzu da ita da namiji duk ɗaya ne wajen yadda za a yi wankan kamar yadda muka ƙare. Abu na uku da ba mu yi magana akan mace ba shine yanzu an yi da wanka. In namiji ne kawai rihe shi ne za mu yi mu ta harkar mu. A'a, ita mace ba haka ba ne. Ita yanzu wanka an ƙare uku, da na ruwa baƙi, da na sabulu, da ruwa na turare da muka yi jiya muka yi mata wanka duka. To yanzu ita mace gashinta haka yake. To haka yadda ake a gargajiya ake barin shi, ko kuma haka za a neme shi, a nemi shushu a sa mai, ko kuma dan wani lokaci ban kwatanta mana ba, likafani da muke sa mata in za su sa likafani haka suke sa gashin. Idan akwai lokacin da za ku tai makabarta kuna ganin gashin mace haka, haka suka sa shi bayo likafani. Ba mun ɗaure likafani ba, haka suke sa shi, haka za ku ganin gashin mace. Haka ake ce ake yi a musulunci. To don haka wannan kuskure ne. Kuma ba haka ba za a bar gashin a ce to a kulle shi, sai a kulle shi, sai a maida shi baya, sai a sa mata likafani, sai likafani ya zarce haka, ita kuma gashin ta a nan burzuzu, ba haka ake ba. To tunda an mata wanka, wankan da ita da namiji duk ɗaya ne, an yi an ƙare, kowane iri ne. To yanzu aiki na uku da yake kan mata su ne wannan gashin su kasa shi kashi uku. Su zo nan dabra kunnanta. Shi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai Ummu Atiya take cewa fadafarna sha'araha, sai muka kitse kanta salasa asnaf, kashi uku. Kashi ɗaya ƙarnaiha, ƙahunnanta wannan, wa nasiyatiha, da gaban goshinta. Muka kasa kashi uku, gashin aka kasa kashi uku, kashi ɗaya nan haka, biyu ƙarnaiha nan ƙahunnan su wannan, haka aka kasa gashin, kuma wa nasiyatiha da nan gaban goshinta. Shine za a kasa daga nan kunne a hudo kashi guda nan gaban goshi, ga kashi guda na gaban goshi, sai kuma a kasa shi tsakiya, shi ma wannan nan gefen kanta wannan ƙashin na ƙaho, sai a hudda guda, shi ma wannan sai a hudda shi gefe guda. To yanzu gashi nawa muka raba shi? Uku. Mun raba gashin dukkan shi kashi nawa? Ƙarnaiha, ƙahunnan ta biyu, wa nasiyatiha, da gaban goshinta. To Sai kuma kashi na farko na gaban goshi, shi ma sai a tsaya a kasa shi uku. Shi ma sai su tsaya su kasa shi uku. To, in sun kasa shi kashi uku, sai su mai kamu ko kuma tufkar tsawo, ɗayan biyun nan, kamu haka. Kashi na farko ne wannan, kamu ko tufkar tsawo haka. To, haka za a mai iya gwargwadon tsawon gashi inda ya tsaya za a tsaya. Sannan shi ma wannan na ƙahon guda saman ƙarniya na saman kunne, shi ma sai a kasa shi kashi uku. Shi ma haka za a kasa mata shi kashi uku. Shi yasa wani lokaci in aka yi rashin sa'a da wanda ba san matsalar ba, sai ku yi awa 3 kuna jiran wankan gawar mace. Musamman nan garin, nan garin da aka yi rashin sa'a babu ungozoma mai amsan mutuwa sai masu amsa haihuwa. Kuma in mace ta mutu a yi ta wahala, sai a ce akwai wata tsohuwa a kare an ce tana yi, sai kun je a isko ta yi bulaguro. Shi ne sai a yi ta nema tun dare mace za ta rasuwa, amma har gobe ƙarfe 8 ba a samu mai mata wanka ba saboda matsala. To shi ma wannan kashi uku za a kasa shi, sai a yi mata wannan. Bayan kar ku manta wadda kan fa ya sha wanka ko kanta ya wanku, kan tas ne haka. Shi ma haka za a mai tufka tsawo, za a mai kamu haka. Shi ma za a mai wannan kamar da muka yi wancan, shi ma haka za a mai. Kenan yadda kuke gani tufka tsawo, in kuna kallon tufka tana taya daidai, to haka ake. Shine kamu ko kuma tufka tsawo. To haka daidai tsawon, komun tsawon shi haka za ku tai da shi, komun tsawon shi haka za ku yi, gashi nan. To sai ku juya nan gefen. Shi yasa ya muka ce gawa ba wani abin tsoro ba ne. Yadda kuke kama kan mai rai haka za ku kama kan matacce, ba ta matsala ba. Mutum da ran shi ma mai barantana ya mutu. Haka da kaji mutum iya tsoron gawa, to jahilci ne ke fama da shi. Mai rai ma bai ma komai, barantana wanda ya rasu. Haka shi sai kuma babu wani abin da zaka je illa na juyayin gawa ce, kuma tana da daraja ta kamar yadda mai rai yake da daraja. Duk ɗan adam ɗan adam ne. Ko ya mutu ko da ran shi duka. To haka za a raba gashi ita ma sai a tufka wannan, sai shi ma a mai tufka tsawo, a mai kamu. Shi ma irin wancan kama yadda muka yi sauran. Wannan shi kafin likafani ne, don kar wani ya ce a bayan likafani ake shi. Ina fatan dai mun gane matsalar ko? Yawwa, kafin a sa likafani daga yin wanka kamar yadda muka yi jiya ne ya kamata a ce mun yi shi, to sai muka yi na maza ba mu yi na mace ba. To na macen ne shi wannan za a yi wannan tufka tsawo a kan kowane gashi, kuma gashin kar ku ɗauka sai irin wannan dogo. A'a, ko da bai kai wannan tsawon ba haka ne za a yi, ko da ya yi wannan tsawo haka ne za a yi. Duka ɗaya ne, da gajeren gashi da komi. Wannan shine hadisin Ummu Atiya na Bukhari da Muslim da Tirmidhi, duk wani malami ya rawaito shi na hadisi wanda suka yi wa diyar Annabi wanka, ita ce Zainaba, Zainab. Haka Annabi ya ce su yi, kuma haka Ummu Atiya ta ce mun kasa gashin kashi uku, qarnaiha wa nasiyatiha. To, yaya za a yi da su yanzu ga su an ida? Sai ta baka labari ta ce, fa'alqaina khalfaha, sai muka turo kitson ya biyo bayanta. To waɗannan duka haka za a tura su, su biyo bayanta. Kenan in za a sa likafani, haka za a sa likafani, wannan gashin dukansu za su biyo baya. Gwargwado in ma dogaye ne har su kawo tsakiyar bayanta duk ɗaya ne. Haka za a sa mata, haka za a sa likafani ɗazu da muka yi. Kenan yanzu an ida kitso haka, sai za a kawo likafani a sa. Zo mu gani. To, tunda tana nan an ida kitso, za a sa ta likafani, tunda an gama kitso an ƙare, to sai a ɗauke wannan kamar yadda muka ce nan gaba, an rihe shi da, an rihe da al'aurata, tunda ko mace ko namiji sai an tuɓe shi. To, tunda mata ne za su yi, shi yasa ake son namiji maza su mai wanka, mace mata su mai. To in mace ce sai su kawo su ma likafani yadda muka yi na ɗazu, sai su jawo. To wannan gashin daga kanta, daga kan Sai su ɗaga ta. To haka za su turo wannan gashin. Fa alqaina khalfa, sai muka turo gashin bayanta, ko da inda ya ce hannun tsakiyar bayanta, haka zai taho bayanta, sai a rufa ta kamar yadda muka yi na ɗazu. Sai a cire wannan, sai su tunda mata ne isu isu, sai su ɗauko wannan kamar yadda muka yi. To wannan shine kaga gashinta ba za a ji shi ba nan, kamar da ita da namiji da ɗaya ne, wallahu a'lam. Na'am. To wannan shine da yadda Allah madaukakin sarki ya sa muka samu ɗan abin da za mu yi kwatanta a juna. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya sa albarka ciki. Babu tambaya ko wani ƙarin bayani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mutum na iya ma mace wanka?
Eh, ya halitta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Nana Aisha, inda take cewa wara asa, wara asa, ya tsananin ciwon kaina. Annabi ya ce, haba, ke ce tsananin ciwon kai ko ni? Ke me zai dame ki ma inda a ce ke rasu kafin ni, da ni zan miki wanka. Wannan hadisin Bukhari ya tabbata. Sannan kuma Nana Fatima, diyar manzon Allah da ta rasu, mijinta ya mata wanka shine Sayyidina Ali. To akaskin shi kuma ya halitta. Mata ta wa mijinta wanka na gawa, shi ma ya halitta. Cewa maza su wa namiji wankan gawa, mata su wa mata 'yan uwanta wankan gawa, malamai suka ce ma'aurata su sun fita daga wannan ka'ida. Mace tana, mata aure tana iya wa mijinta wanka, kamar yadda Asma'u bintu Umais ta yi wa mijinta wanka, shine Sayyidina Abubakar, Allah kara musu yarda ga baki ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda Nana Aisha ta riga shi rasuwa, da shi zai mata wankan gawa, kuma sai ga Sayyidina Ali a aikace ya wa matar shi wanka, ita ce Nana Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan in namiji ne ya wa mace wanka ya tabbata, Sayyidina Ali kuma Annabi ya yi yunkurin yi, sai Allah ya kaddara shi riga Aisha. In kuma mace ce, Ummu Asma'u bintu Umais ta yi, sannan kuma bayan Asma'u bintu Umais ta yi, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan ba laifi ba ne a musulunci, tunda mata sai dai taurin zuciyar ne yake sanya bambanci. Ita Asma'u bintu Umais ta yi taurin zuciya da tawa mijinta, kuma Nana Aisha ita ma ta faɗi hadisi, ta ce in ba dan al'amari ya riga ya huce ba, da matan Annabi ne za su ma gawashi wanka. Dan dai lokacin da ta ga Asma'u bintu Umais ta yi ma mijinta wanka Abubakar, shine Aisha ta ke maimaita kalma, in ba dan al'amari ya riga ya huce ba bai dawowa, da matan Annabi ne ya kamata su mai wanka. To abu an riga an yi, ba su suka yi. To kaga Aisha ta yi burin ta yi wa mijinta wanka, kuma abu ya riga ya huce, da haka ba matsala wannan, wallahu a'lam. Na lokaci ya yi ko? Yawa, to Allah saka da alheri. Babu wani ƙarin bayani ko tambaya? To subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ji gawa. Mu masu rai kuma Allah sa mu cika da imani. Kuma wankan gawa mu daina ja baya. Dan da kaga mutum ya ja baya wajen wankan gawa, sai ga abin namu bai gyara ba. A ce malam bismillah, a'a kai ku shiga ku mata wanka, ba damu.